أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙaddamar da ta'aziyyanmu zuwa ga sahibul asri wa zaman, imamul hujja, imamul mahdi al-muntazar. Muna kai ta'aziyyanmu na kashe kakan shi da aka yi, Imam Hussein alaihi salam. Sannan muna kai ta'aziyya zuwa ga Sayyid al-Qa'id, Sayyid al-Qa'id hafizahullah. Muna gaida shi da kuma ban girma gare shi da ta'aziyya da kai kuka na kashe shi ma kakan shi Imam Hussein alaihi salam wanda aka yi a watan Muharram. Sannan muna gabatar da ta'aziyyarmu zuwa gaba ɗayan maraji'ai, Allah ya ƙara musu yarda da ilimi. Sannan kuma muna gabatar da ta'aziyyarmu zuwa ga dukkanin musulmi da kuma ma ɗaukanin mutane gabaki ɗaya, don saboda abin da ya shafi Imam Hussein ya shafi insaniya ne. Duk wanda yake kuma yana shi'urin shi mutum ne, to babu shakka kashe Imam Hussein alaihi salam da aka yi ya shafe shi. Sannan kusan ma za mu ce wannan zaman da muke yi saboda mu bayyana irin wannan girman ta'aziyyar ne bisa ga ɗaukanin dukkanin musulmi da dukkanin al'umma ma na duniya baki ɗaya, mu san irin jin zahir rashin da muka yi mu al'ummar musulmi da ma mutane kamar da na ambata. Kamar yadda muke son mu yi bayani, wannan maudu'i namu ya shafi Safinatun Naja, wato jirgin tsira, ko a ce kuma jirgin ya tsira in ana ambaton haka da Hausa. Shi jirgin tsira wani misali ne wanda aka samu daga riwayoyi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kamanta iyalan gidan shi da wannan sifa ɗin. Za mu zo mu ji me yasa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan misali, me yasa ya siffanta iyalan gidan shi, wasiyai wanda ya bari a doron ƙasa, da misalin jirgin tsira. Me yasa ya misalta su da jirgin tsira? Ko mun taɓa tambayar kanmu akwai wannan misalin matan farko? In kawo mun sani me yasa to manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ambaci 'ya'yan shi da wannan kamannin? Sannan kamar yadda ya kamata mu sani, kafin muke taya mu sani dukkanin jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam tsarkakku ne, amma akwai wanda Allah subhanahu wata'ala daga cikinsu ya keɓe ya ba su jagoranci, irin su Imamu Ali alaihi salam, irin Imam Hassan alaihi salam, irin Imam Hussein alaihi salam da 'ya'yan shi guda tara alaihi salam. Waɗannan mu sani dukkaninsu jirage ne na tsira. Kuma sifanta ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya yi ga 'ya'yan nan nashi da kamanta su da yi da jirgin tsira, saboda ya nuna wa mutane su ne kaɗai kake iya ka riƙe, ka yi koyi da su, ka samu tsira a wannan duniya ɗin, ka samu tsira a lahira. Kenan yana so lokaci guda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya mu nuni da muhimmancinsu, da riƙo da su, a so su, a yi biyayya gare su. Sannan kuma lokaci guda yana son ya nuna mu cewa akwai wata mazlumiyya da za ta zo ta faru, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da ilimi na gaibi. Sannan kuma a cikin Alkur'ani ma Allah subhanahu wata'ala ya yi mashi ishara kan irin wannan ababen, inda yake cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Shin gashi manzanku, manzan rahama, manzan tsira, ba kowa ba ne sai dai manzan Allah shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shin idan ya ƙaura za ku canza daga abin da ya bar muku? Manzan Allah An sauka mashi da wannan ayar, an karantar da shi cewa akwai yiwuwar mutanen da zai bari za su canza abin da ya bar musu akan shi. Saboda haka kenan dole ya zama dole ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana ma mutane su wane ne idan ka riƙe su. Wannan duk mai hankali yana zo mashi a cikin tunani ya ce lalle lalle ya kamata a ce annabin rahama kayan ya bar wannan duniya din sai da ya bar mamu waɗanda za mu riƙe, idan muka riƙe su shikenan mun huta. Shin mun binciki wannan mutanen su wane ne? Akwai mutanen da ya bari. Mu mun ji ana ce mu sahabbai ne, sahabbai ne, sahabbai ne. Alali duk abubuwan da suka faru, rarrabuwar kanun da ya faru, mun san babu shakka sahabbai suna da hannu cikin wannan. Ba yiwuwa a ce yanzu duk rabuwar da muka yi, mazhabobi kala-kala, aƙidu kala-kala, tunani kala-kala a cikin musulunci, kuma a ce sahabbai ba su da hannu cikin wannan. Babu shakka da za a iya maido musu, ko da za mu iya daurewa mu koma ma karantarwa wadda musulunci, haƙiƙanin musulunci wanda aka bar mamu, irin karantarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar mamu, za mu iya bincikowa mu gano menene aka bar mamu ta yadda za mu gushe duk wannan rigingimin. To a nan wurin madarasa ta Ahlul Bait, ta'arifi na Ahlul Bait, sanarwa da Ahlul Bait suke yi, suna cewa ku zo ku komo gare mu, manzo Allah mu ne ya bar mu da ku, ya sanar da ku cewa a gidanmu ne aka saukar da saƙo, ya yi addu'a duk ruɗo da za a samu ta addini kar ta shafi Ahlul Bait. Shi ya ma babban wasiyi nashi Imamu Ali ya aza shi jagora bayan hitowa daga Hajjatul Wada, wannan tarihi mai tsawo wanda manzon Allah ya tsaida mutane a Hajjatul Wada. Bayan an dawo a Ghadir Khum da rana tsaka, ana kwala rana kusan sallah azhar, azhar bata ida ba, amma ya tsaida mutane don ya shaida musu wane ne jagora, har yake ce musu man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. To wannan daga nan muna idraki tun zuwa yanzu muhimmancin ashe dama annabi ya yi ta kamanta irin wannan abubuwa da dama, ya yi ta kawo hadisai irin su man kuntu maulahu kamar da makaranta, sannan kuma ya zo da irin su hadithi wanda yake misalta Ahlul Bait da safinatun najat. Wannan shine muhimmancin maudu'in da muke son mu yi magana akan shi, saboda mu gane muhimmancin Ahlul Bait a cikin wannan al'umma din. Kuma ba mu cewa wai sun wuce, kamar yadda muka san cewa sahabbai sun wuce, amma muna riƙe da koyinsu, ana karantawa a ce sahabi wane ya ce kaza, sahabi wane ya ce kaza. To abin da aka fi so mu ji menene Ahlul Bait suka ce, menene Imam Ali alaihi salam ya ce, menene Imam Hassan alaihi salam ya ce, menene Imam Hussein alaihi salam ya ce, haka nan menene a imma guda tara waɗanda manzan Allah ya bayyana ma al'umma su ne kamata a bi, su ma menene suka ambata, me suke cewa. Wannan shine abin da muke so mu riƙe, kuma wannan shine gaskiyar zance. Annabi bai bar mutane karazibi ba sai da ya ba su yadda za su yi su hita daga ruɗuwa. Saboda ba yiwuwa annabi ya ce al'ummar Annabi Musa za ta rabuwa kishi har 71, dukkan 70 na halakakku ne, sai kawai guda ɗaya su ne za su shirya, su ne kaɗai za su shiga aljanna. Ya ce mutanen Annabi Isa za su kasa hakishi 72, sannan ya ce ɗaya ne kaɗai zai tsira, duk sauran za su halaka. Sai ya dawo ya ce al'ummata za su kashi hakishi 73, ɗaya ne kawai zai tsira, sauran duk za su shiga wuta. Kuma mu kasa tambayar manzan Allah to su wane ne? Babu shakka sahabbai sun tambaya, sahabbai nagari waɗanda suka riƙe manzan Allah har suka mutu da imaninsu sun tambayi manzan Allah wai su wane ne, ko kuma yaya ne ya kamata mu yi mu zama cikin wannan ƙungiya wadda ta tsira. Kamar yadda yanzu tunani da dama mun sha haɗuwa da mutane, zaka suna cewa ni saboda wanga rigingimu da nake gani na addini, kawai idan na riƙe musulunci sak kawai ya ishe ni, ba ruwana da malami wane me yake cewa, malami wane me yake cewa, kawai ni dai musulunci sak. Wanda yana da wahala, abu ne mai wahala. Ya zaka koyi Qur'ani, wa zai koya maka? Dole sai ka je wajen wani malami, kuma dole sai ka koyi aqidar da ya koya. Baka cewa za ka bar shi da aqidar shi, ina ka samu ilimin tantance kai da kai ɗalibi a wurin shi, za ka tantance karantarwa Wadda take mai kyau cikin wadda ba ta da kyau, ina kake iyawa? To mu dai yanzu a taƙaice abin da muke son mu sanar da al'umma na duniya ma baki ɗaya cewa mu koma ma ainihin asalin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar mu. Wannan shine a taƙaice muhimmancin wannan maudu'i. Saboda haka idan muka dawo kan shi sifata safinatun naja, jirganya ta tsira, ko mu ce jirgi na tsira, na ruwa na tsira, a wani lokaci ne muke gane muhimmancin shi? Muna gane muhimmanci jirgi na tsira lokacin da mutum zai samun kanshi a tsakiyar ruwa, wanda wannan babu shakka wannan lokacin ba abin da zai iya taimakon mutum daga tsira in ba jirgi ba. Saboda shi dai ba kun kun gare shi ba, baya da irin addu'a irin ta Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, baya da irin ta, balantana ya bugi ruwa su tsaya su san dare. A wannan lokacin abin da zai cece shi kawai wannan jirgin ruwan ne, sai kawai in yana da wannan kenan ya kai wani matsayi babba, wannan bai buƙata a ce yana buƙatar jirgin ruwa, kenan shi da kanshi jirgi ne na tsira. Muna magana a matsayin wanda shi ba shine jirgin na tsira ba, yana neman ya rabu da wani abu ne ya shiga ciki don ya samu ya tsira. A wannan lokacin mutum lalle babu shakka yana gane me muhimmancin jirgin ruwa, yana gane menene muhimmancin shi. Sannan babu shakka a cikin mutane al'umma, idan muka tambaya muka duba al'ummar mutanen Annabi Nuh sun fi kowa ma gane ga misalin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda su ne Allah ya jarabta da ruwa suka fito musu ta ƙasa da sama, gaba ɗaya suka mamaye su. A wannan lokacin babu wanda ya tsira in ba wanda ya shiga cikin jirgin Annabi Nuhu ba. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma' wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan liqaumi zalimin. Ku duba a cikin wannan aya, Allah subhanahu wata'ala ya ce mun ambaci ƙasa da ta hiddo dukkanin ruwan da ke ƙarƙashinta, duk ruwan da aka bata adano ta hiddo su, hakanan sama ta zubo da duk ruwan da ke gare ta, gaba ɗaya aka mamaye su, babu wanda ya tsira sai wanda ya shiga jirgin wannan na Annabi Nuh alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam. Mu duba mu gani a nan wurin jirgin yayi sai da ta kai wurin Judi, dutsen Judi ta tsaya. Aka ce to halaka, wa qila bu'dan lil qaumi zalimin. Allah ya ce tir da duk waɗanda suka zalunci kansu, suka ce su suna ganin akwai wani abu wanda zai cece su ba wannan jirgin ba, saboda sun san shiga wannan jirgin ma'ana shi imani da Allah haƙiƙanin imani, ma'ana shi bin annabi haƙiƙanin bi, ma'ana shi koyi da annabi yadda ya koya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kamanta Ahlul Bait su ma dole bi da su shine bin da annabi yake so, shine bin da Allah subhanahu wataala yake so. A shiga jirgin su kenan dole ya zamanto an bi Allah ne haƙiƙanin bi, an bi manzon Allah ne haƙiƙanin bi, an yi koyi da shi haƙiƙanin koyi. Saboda haka nan kenan mu yi watsi da duk wanda za su nuna mu cewa Ahlul Bait ba su ne abun bi ba. Sannan mu kiyaye zargin madarasa ta Ahlul Bait akan cewa wai su sun zaɓi wasu mutane ne daban cikin Ahlul Bait. Zaɓe ne na Allah. Kamar yadda muka ambata, akwai Ahlul Bait da dama na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai zuriyoyi na manzon Allah, kuma har yanzu ma ana samun su, kuma ana samun bayan Allah cikin su wanda ba saba ma Allah. Amma shin daga cikinsa Allah ya ce ga jagora wanda na zaɓa muku? A'a, saboda babu nasi. Amma akwai nasin da ya zaɓi Imam Ali, akwai nasin da ya zaɓi Imam Hassan, akwai nasin da ya zaɓi Imam Hussein da dukkanin a'imma baki ɗaya. Wannan shine da'awar madrasa ta Ahlul Bait. Ba wai sun zaɓa ba ne kan san ransu, a Allah ne ya ce su zaɓa, Allah ne ya ce su bi, Allah ne ya kamanta ya ce waɗannan su ne jirgin tsira, kamar yadda aka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda haka kenan wannan shine jirgin da ya kamata mu ɗauka mu shiga cikin shi, kuma kar mu tsaya wata wata. Wannan shine kiran da Allah subhanahu wata'ala ke yi mamu. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake mamu. Saboda mun gani ba wanda ya hisa ilimi, babu wanda ya hisa tsoron Allah, babu wanda ya hisa ibada. Ba a samu ma sun yi karatu wajen wani ba in ba wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko wurin imami ya karanta wurin imami. Saboda tsabar ilimi da Allah subhanahu wata'ala ya koya musu. Saboda mi? Saboda ya san zai bar musu aiki, jan aiki a gaba gare su na jagorantar al'umma. Kenan dole ne ya ba su wannan makamin, dole ne ya taimake su akan wannan hanya ɗin. Saboda haka kenan wannan a taƙaice mun gane meye muhimmancin safina. Duk da zan waɗan ƙara da wani abu, akwai Larabawa suna ce ma raƙumi safinatu sahara, suna ambatanta da jirganya ta sahara. Ko me yasa? Shi ma irin wannan kamancin ne, irin jin da suka yi na kamantarwa da annabi ya yi na Ahlul Bait, suka gani raƙumi yana da irin wannan shi ma taimakon a cikin sahara. Shi kawai a cikin sahara ya zamo abokin mutum ne, abokin tafiya shi ne cikin yawan zafi da ake da dukkanin wahalhalu, ga ƙura, ga kaya da za a loda mishi, yana iya ɗaukar har kilo 250 zuwa 300. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Allah subhanahu wata'ala yana cewa tana ɗaukar muku kayayyakinku masu nauyi, ta kai muku inda ma ku ba ku iya kaiwa. Wannan aikin da dabbobi suke mu irin su raƙumi, alhali mu ba mu iya kai su inda ya kamata mu kai. Wannan Allah yana tausayin mai ce inna rabbakum la ra'ufur rahim. Ubangijin ku lalle shi mai tausayi ne kuma mai rahama ne gare mu. Shi yasa ya yi wannan halitta din a tare da mu ta zamo jirgin sahara mai taimaka ma duk wanda suke yin balaguro a cikin wannan irin gundarin dajin. Saboda haka kenan ita wannan raƙumar ko kuma raƙumi wanda yake iya taimaka ma halitta ta yi doguwar tafiya mai wahala kuma mai nisa, ga kaya da nauyi, suka ambace ta a matsayin safinatu sahara saboda taimakon da take yi ga mutane, tana cetonsu. Wasu ma sun ce abin da yasa aka ambace ta da wannan, bayan ma a cikin sahara tana taimaka ma mutane a cikin tafiyarsu, sannan tana taimaka musu koda a cikin daji ne idan hanya tana da haɗari. Sun ce da tafiyar tsawon sati guda tana da ihsas, tana da sha'uri na ta gane in akwai wata dabba wadda za ta cutar. Saboda haka kun ga kenan shi yasa aka ce jirganya ta tsira, duk lokacin da mutum ya hauta to lalle ya tsira. In ko ba ita ba to mutum zai sha wahala. Suna cewa ita sahara kamar wata kabarra ce ga mutum idan babu raƙumi. Saboda haka nan a nan muna ganin za mu ta yi ɗan hutun ƙaramin lokaci, sai idan mun dawo za mu ci gaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin.